أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا، إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين وما عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ومن لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مشكلة إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو أوتنا أو تربية علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب، يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 45 a cikin sura ta 33, ita ce Suratul Ahzabi, inda Allah maɗaukakin sarki ya yi muna bayanin muminai, wato gaisuwar su ranar alkiyama tsakaninsu da mala'iku. Sannan ya ci gaba da yi muna bayanin wato babban daraja wanda ya ɗaukaka annabi da ita, inda yake cewa: ya ayyuhan nabi'u wa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. A ma'anar wannan, ya ayyuhan nabi'u, ya kai wannan babban annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, Allah ya ce inna arsalnaka, hakika mu muka aiko ka. Wannan wato inna ɗin nunul azma kenan, nunul azmati, cewa inna, Allah shi ya isa shi faɗi cewa inna arsalnaka, hakika Allah ya ce mu aiko ka. Maganar manya kenan, babu babba kamar Allah. Hakika mu muka aiko ka, wato shahidan, wato kana mai shaida, wato alaman ursilta ilaihim, wato bisa ga waɗanda aka aiko zuwa gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar alkiyama shi a shaidan sauran annabawa, su ko masu taskiya al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Ranar alkiyama duk mutanen da Allah ya aiko manzanni, kafirai nan tsaye suke wuce su ba aiko musu kowa ba. Allah ce a ba aiko muku kowa ba. Sai ya ce to ku manzanni ba ku san da abin da na aike ku ce mun isar ya Allah. Wa ashe da ku ce Annabi Muhammad. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ba da shaida, al'umma Annabi su ko su yi taskiya, su ka taskiya. Wa mubashir ila man ursilta ilaihi, zuwa ga waɗanda aka aiko, wato kai za ka shaida ila man ursilta zuwa waɗanda aka aiko zuwa gare su, su ne ai annabawa ne, waɗanda ba su aka aiko zuwa gare su ba, aka aiko su zuwa ga al'umma su isar ba. Wa mubashiran, wato sannan mun aiko ka kuma kana mai ainihin faranta rai ga man sadaka ka wanda ya gaskanta ka bil jannati aljanna, wa naziran kuma kana mai gargaɗi, munzira kana mai gargaɗi ga man wato kazzaba bin nari, duk wanda ya kareta wuta, wato duk wanda ya kareta kana mai gargaɗi bin nari da wuta. Allah ya kiyaye. Wanda duk ya kareta sai kai mai gargaɗi ga shiga wuta. Duk wanda ya bai yarda da ni ba ya karɓi abin da aka aiko ni, makomarsa wuta. Allah ya kiyaye. Wada'iyar wanda ya kareta ka kana mai gargaɗi shi ko bin nari da wuta. Shi ne duk wanda bai bi ba shi ma sai a Annabi sallallahu alaihi wasallam shi tsorar da shi cewa wanda duk bai bi shi ba yayi imani da shi ƙarshe ne wuta. Allah ya kiyaye mu. Allah ya tattali gidan wuta, ya tattali gidan aljanna. Gidan aljanna don ni'ima ga mu'minai wanda suka imani, gidan wuta don azaba ga kafirai waɗanda suka kafirce. Wada'iyan kuma kana mai kira ilallahi zuwa ga Allah, ila da'atihi zuwa ga da'a Allah, bi iznihi da horon Allah, umurninsa, da amrihi da horonsa. Wa sirajan kuma kana fitila muniran mai haske, ai kamar hitila, ai mithlu kana kamar hitila fil ihtida'i, wato ga shirye suwa ga shiriwa bihi da shi. Wannan cewa Annabi sallallahu alaihi yana fitila wato mai haske, Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya tambaya cewa don mi da aka ce ma aka Allah ya ce ma Annabi wato wai a aiko shi yana fitila mai haske, a sai aka ce mai kana son ka gane, aka ce o, aka ce to sai ka hasa wuta garkarka. Sai je kunna ya banka wuta garkarsa, wuta ce ta kama, ta kama, da ta kama, akwai makwabta ne da jama'a kwataho mai wuta, sai ya zo shi kawo abu shi ɗibi wutan nan shi ta shi haka tashi, ko kawo shi ta shi ɗibi wutan nan shi hasa tashi, ko to shi ɗibi wutan nan shi hasa tashi, kuma tashi ƙaruwa ɗaya ta kai ba ta rage ba. Aka ce mai to kaji abin da yasa aka aiko, aka ce mai shi na fitila, ya ce to lallai ya aiko. Ya aiko. Wato ashe kaga shi kiran da yake yi, wato duk wanda aka kira shi, kamar misali mai karantarwa ne, ilimin da aka ɗiba ba shi ragewa, ƙaruwa yake yi, kuma wanda aka ɗiba din hazo yake yi. To shi a ma'anar wannan sai Annabi Musa sai ɗaya ce ya gamsu lallai Annabi fitila ne. Wato matsayin kamar fitila ne shi, shina haske kuma ana ɗiba ana zuwa ana ƙara haskaka, ko ina aka ce sai a haskaka. To haka shirya take. Allah ka samu cikin shirya. Wa bashirul mu'minina, sannan ka faranta cikin mu'minai. Ya kai wannan babban annabi, ka faranta cikin su bi anna lahum, cewa su wato min Allah falalan, bi anna cewa su falalan, wato babban falala, kabiran babba, lahum ta tabbatar musu min Allah daga Allah. Wace falala ce? Ma'ana ya ce huwal jannatu, ita ce aljanna. Ai akwai abin da ya fita, duk da an ce falalan kabiran a wuce aljanna, akwai abin da ya yi aljanna daɗi. Waye aljanna? Shi ne wato ganin fuskar Ubangiji ranar kiyama, da zuwa shan shayi da Ubangiji, da zuwa mitin da Ubangiji. Duk wanda ya samu matsayi yana samu wannan. To mi a aljanna ga kusata Allah. Wujuhu yawma idhin nadiratu ila rabbiha nazira. Allah ka sa huskokin mu za haka nan. Su zan waɗanda ba su shauƙin aljanna, Su abin da ya aljanna suka shauki. Shine Allah. Allah ya sa mu dace. Wala tudil kafirina. To sannan ka sani kuma kada ka yi biyayya ga kafirai, ka ƙyale su. Wal munafiqina, da munafikai, ka ƙyale su ga abubuwan suka faɗi. Fi ma yukalifu shari'ataka, a cikin abin da ka saba ma shari'arka, kai dai wada azahu, ka rabu da azahu, wato cutar su wannan nasu shine ƙetare iyakansu. Wato la tujazihim, kada ka saka musu alai ga cutar su wanda suka yi, ila an tu'maru, har a hore ka fifin a cikin su bi amrin da al'amari, shine har a baka dama ka yaƙe su. Saboda haka manzo Allah ko ya ta haƙuri, aka yi ta cutar da shi, ba abin da ba manzo Allah ba. An yi mai, an buge shi, wato an ta an hana mai sallah, an raba shi da mutane, an yi mai komi aka yi, an yi, babu abin da ba a zarge shi da shi ba, har an ce shi mai yake zumunta na, duk da ya yi haƙuri. Sai da lokaci ya yi suka gane ashe annabi komi ya faɗi na gaskiya na, mai gaskiya ne. Wasu suka dawo suka zama su a gaba cikin aikinsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah kawai. Huwa Allah kafi ka, shine mai isokka. Wa kafa billahi wakilan, ya isa wato wakilan, wato wakili billahi ga Allah. Abinda aka ce wakili, wanda zaka sake malamarinka ko ba ka dan ya tsayin ba, to ya saka bar Allah wakilinka. Allah shi babban wakili, ba wani wakili banda Allah. Kowa ka ga wani wakili, wani dan rahoto na, amma Allah shi babban wakilin mutanen Allah. Mufawwalan ilaihi, abin sake al'amari zuwa gare shi Allah kenan. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza nakatumul mu'minati, idan kuka auri mu'minai, summa dallaqatumuhunna, sannan kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, gabanin ku sadu da su. Wa fi qira'atin, wato min qabli an tamassuhunna, gabanin ku sadu da su, ai tujami'uhunna, gabanin ku sadu da su. To in kuka mutum aka daura mai aure da mace, bayan an daura mai aure da ita sai ji kuma ya walwale. To ya walwale, ya ce don haka ya walwale bashi. To wa malakum alaihin min iddatin, wato min iddatin idda, wa malakum bata zago ba alaihin gare su, tatadduna da suka yi iddan, ba su da wata idda za su ida taku don ba ku sadu da shi ba. Dama idda amfaninta wato a zauna don a tabbatar da babu ruwanka a cikin jikinta, shi amfani idda. To duk da ba a sadu ba, kaga ba wani matsala. An lura. To suna da kuka kiyaye wannan iddar bil aqra'i, da tsarki, wa gairi ha, da wani tsarki, ko da aqra'u, wato in tana haila, ko kuma da ƙida na watanni, to ba ta ko guda. Wa matti'uhunna, ko dai abin. Sannan kuma na biyu, wa matti'una, bayan babu idda kuma kar ku ƙyale su haka nan. Wa matti'uhunna, ku ji da su daɗi. Uduhunna, ku ba su ma yas ma yas ta ta ma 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 yasta ma yasta ma yasta ma yasta ku ba wa uduhunna, ku ba su ma yastamti'ina bihi, Abinda suka dadana da shi, ai illa yusamma, idan ba a ambaci wato arzikatun sadaki ba lahun gare su, idan ba a yanka sadaki ba ko da kace ka saki, to wai la in ku a yanka sadaki ba magana ji da daɗi. A'a, falahunna nisu musamma, a nisu rabin almusamma, abin da ambato shi ne sadakin nan faƙar kawai shi an nasu, bayan su ba a ba su komai. Ala ibn Abbas, wannan magana dan Abbas shi ya faɗe ta. Wa alaihi Shafi'i, Imam Shafi'i ya tafi bisa ga wanga tarki, har ma Imam Malik wanda ke muke akan mazhabarsa, shi ma mashhurin mazhabarsa shi ma ya tafi haka. Wasarihunna, ku sake su, wato sarraha saki jamilan mai kyau, khallu sabilahunna, ku yo fitar da hanyar su, min gairi ilarin, ba tare da cutar suwa ba. Kar ku cutar da su, kada ka ce ina sai an biya ni kaza, sai an biya ni kaza, sai an kar ka yaka nan, baka sa abin da zai faru daga baya ba. Mai yiwa na kuma kila hankalinka ya dawo ga koma sunta, ita ma hankalinka ta shi dawo ga koma sunta. Mai yiwa na abin nan da ka ya saka kita daga baya ya gushe, wani abin da ka so ta ya zo. In an dawo ka ce ka an shi abubuwa gare ta, to Allah ba ta kunya ba. An ji ni in ni na duk sadaki nan nika yayewa ba ma rabi ba. A tadawo bihi kullahu. Ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
Har yau dai an dawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya ce inna haqiqa mu a halarna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Allah ya ce mu halatta maka azwajaka matekunka allati waɗanna ataita da ka biya ujurahunna, wato sadakunsu, muhurahunna sadakunsu. Allah ce mu halatta maka su. Wa ma malakat yaminuka, sannan da abin nan da damun ka ya mallaka na bayi, min ma afa Allahu alayka, na abin da Allah ya fayyinsa ya mai da shi zuwa gare ka, min al-kuffari, wato na kafirai, bisabi, wato da kamowa da ribatowa, kasafiyatu, kamar Safiya, wajuwairiya, wato da Juwairiya, waɗannan duka wato ƙwarƙwaran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, dukkan su ƙwarƙwaran manzon Allah na. Ita Safiya wato ita ta wadda aka samo wato a Haibar, wadda aka ce manzon Allah shi ya dace da ita.
Saboda mi? Saboda lokacin nan, wannan lokacin tana matar babban mutum, sannan tana ɗaya babban mutum. Sai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi shi ya dace da ita, domin har an jayayya ta wurin rabo, sai manzo Allah ya karɓe ta. Saboda ka ita Safiya ta kasance daga cikin jikokin Annabi Harunu alaihi salatu wassalamu, dan uwan Musa ɗin nan. Ita ta wata rana, ka san Haibara Yahudawa ne, to shine da suna Yahudawa da aka taho da ita, tana nan wata rana sai wannan ta yi mata gori, Hafsa ya sai na Umar ta yi mata gori cewa ya Yahudawa ce. Sai ko da annabi ya zo tana ta kuka, tana ta kuka, sai ce me ya faru? Ta ce wai Safiya ta ce mini, Hafsa ta ce mini wai ni ɗaya ba hude nake. Ya ce a ko alama. Ya ce ke wato imratu nabiyin, amatu nabiyin, sannan bintu nabiyin. Ya ce ke ba haka ba ne, ke ɗiya annabi kike, a wato kuma wato ɗan uwan ubanki annabi, sannan mijinki annabi, to ta yaushe aka yi miki alfahari? Ya ce mata, ya kira ta, ya ce mata, Hafsat, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san mata. To wannan ita ce wato ake nufi da ita nan. Manzo Allah sallama wato ya kasance tana daga cikin ainihin kwarkwararsa. Haka nan Juwairiya, ita ma tana cikin kwarkwarar manzo Allah. Ita Juwairiya an riga an sani tana cikin waɗanda Muƙauƙis ya aiko ta wurin manzo Allah sallallahu alaihi sanda manzo Allah ya aika khadamu ne, aka dan abu wata ta da ya aika shi wurin shi a Mariya ce. Ita ma Juwairiya tana cikin waɗanda aka samu aka sanya ta wurin manzo Allah a cikin rabo sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka waɗannan da su da waɗannan mateku manzo Allah guda tara, waɗanga su ne Allah ya ce ya halatta mu annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa manata ammika, kaga kenan ana so a yi killiya, ana a hana manzo Allah aure daga yanzu bayan waɗanga, saboda ba da kansu da suka ce sun mika kansu, sun zaɓi manzon Allah da Allah, su ko wata kyauta Allah zai musu, don a halatta musu da su. Wa manata ammika, sannan mun halatta maka wato ƴaƴan ammominka. Wa manata ammatika, mun kuma halatta maka ƴaƴan wato gwagguraminka. Waɗannan ana nuhin wato halatta mai auren ƴan uwan mata na gehen uwayensa maza da mata na gehen uwayensa mata, don a halatta mai shi aura, wato shi amana wannan. Wa mana ta kalika, da kuma tobasanka, ‘ya'yan wato gehen mata, gehen inna, su ma halatta maka su, wato su ma halatta maka su. Kuma nati khalatika, haka nan ‘ya'yan kuma gehen wato tobasai na gehen mata, su ma waɗanda na gehen tobasaka, amma kuma na maza, tobasaka waɗanda na mata, allati waɗannan amma hajar da maka suka hijira, banda waɗanda ba su yi hijira daga Makka suka taho Madina ba, suka waɗanda ba su hijira ba, ba halatta maka aure su ba. Bikilahi man lam yuhajirna, amma bisa ga saɓanin waɗanda ba su hijira ba. Wa imra'atan mu'minatan, haka nan an halatta maka mace wadda an mu'mina, kaga banda wadda ba mu'mina ba. In wahaban nausa, idan ta ba da kanta lin nabi, ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yi bayo kanta ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar wanda ya gudana wato daga ɗaya daga cikin matan manzon Allah, ita ce wato Juwairiya ɗin nan da ni magana. Ka san ita Juwairiya kamar matsayin ta ba da kanta ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam, don abin da ka ruwa wato ta faɗa cikin rabon Sabitu ibn Qaisin bin Shashil al-Ansari, Da ta faɗa cikin rabonsa sai ya ce kai, sai ya rubuta mata takardar kitaba ta ce ta washi kanta. Da ya rubuta mata kitaba ta washi kanta, sai ta taho wurin manzon Allah. Sai manzon Allah ya gane ta, sai ta tambaye shi, ta ce mai kaji kaji abin da ka faruwa. A'a, ya ce manzon Allah ce kina son wato ki samu abin da ya fi inda ke hito? Ta ce ina so. Ta ce to zan biya wannan kitabar taki, sannan kuma ya aure ki. Sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce ta yarda, ta ce ta yarda. Sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya wannan kitabar. Ai biyan kitabar nan tata da yayi kuma ya aure ta sallallahu alaihi wasallam, ai ya ga alheri gare ta. Ai duk matan da aka taho da su, waɗanda aka kamo bayi aka taho da su, ai duk waɗanda suke masu gidajen su, ai duk ɗaya ta su kai saboda auren da manzon Allah ya yi. Duk ƴan uwanta waɗanda aka kamo gaba ɗaya, wanda inda suke gaba ɗaya, saboda ta ɗaure manzon Allah, saboda jin daɗin ta aure manzon Allah, duk an ka ɗaya su. Eh, duk an ka ɗaya su. Ta taho da babban alheri. Eh, ita ce kasa Aisha ta ka tawara, ta ce in ba shi ba ba cika zuwa ta ba, ta ba ta kanta ga ta kai kanta ga ta ce a neme ta kishi. Alaihi ala. Eh, ina ranar nabi na manzon Allah ya so an yanki ha, yana so an yanki ha shi aure ta, wato ya daliba shi nemi nikaha aure ta bigairi sadaki, ba tare da sadaki ba. Amma wannan khalisatan laka ya rasulullah, kai dai aka wa haka. Eh, kai dai kaka aure mace wato bisa ga sigar kyauta ko babu sadaki. Amma banda manzo Allah ba mai ko sahabi kowa, komi girmanka, komi matsayinka wurin Allah, komi wilayarka, komi zamanka da Allah, aka ce an baka mace kyauta wato sadaka, to wannan da ya ba da sadakar shi yayi sadaka, amma kai ka aure kai don shi zai biya sadaki. Eh, kai ka aure kai don shi mai annabi da ya haka nan sallallahu alaihi wasallam. Kali sadaqan laka min dunil mu'minin, amma kuma ba mu'minai, wato su ka waɗannan ba su aure bisa ga wannan annikahu aure bi lafzil hibati, wato da lafzin kyauta mai gairi sadakin, ba tare da sadaki ba, to kai dai an halatta maka aka. An alimra Allah ya ce hakika mun san ma farlanna alaihim, abin da muka farlanta musu ayil mu'minina, abin da muka farlanta mu'minai fi azwajihim da matekun su min al ahkam na hukunce hukunce, wato bi Allah ya zidu wa da kada su dada ala arba'in zuwacin ga mata huɗu, wala tazawwaju kada su yi aure kuma illa bi waliyin, sai da wali, wasu hudun da shaidu, wa mahari da sadaki. Ba dama su yi aure sai da haka, sannan ba dama su yi aure su wuce mata huɗu, su aka halatta musu. Ko da suke an samu shi'awa, mutanen shi'a, su suna auren mata wato su wuce huɗu har ta tara ma. Wai su abin da suka kawo da shi, wai annabi ko da ya mutu mata tara gare shi. Sun mace da ayat Qur'ani ga koko mun san da ba. Sannan kuma suna ainihin dogara ga ayacen da Allah ya ce faqihu ma daba lakum minan nisa'i masna'in nan da aka ce, suka ce kaga biyu, wasu lasu kuka ce kaga uku, ya hada da biyu biyar kenan, wa ruba'a ya hada da huɗu tara kenan. Don haka sai suka muraji da wanga, su kawo hujja da wanga nasi saboda rashin fahimta. Allah ya kiyaye mu da ko kuma son rai, son rai. Don haka kowa ba a halatta ba shi aure mata biyar ba, bale shidda, bale hatara. Kowane mumini in dai musulmi ne zai yi aure iyakace inda aka iyakace mata huɗu ƙarshe wuce. Manzon Allah ɗai an ka ba wannan damar da sauran annabawa suka shuɗe, amma in banda su kowa ba a ce shi wuce ba, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa fi ma malakat taymanuhum, sannan kuma da wato da cikin abin da damar su ya mallaka min al-iba'i na bayi, an baka dama in kayan mata huɗu, idan kana shawar ƙarin mata to ka sai kwarkwara bishira'in da saye wa gairihi koko wani sai shi ne ko a ba kyauta.
Duk ya halatta. Bi an takuna al'amatu, wato sannan wannan ta kasance min mata hillu, wadda ka halatta li malikiha, ga wanda ya mallake ta, kal kitabiyati, kamar yan coci, mace ta biya, wato bikilahi majusiya, amma ga sabanin ba majusa ba ta halatta. Wal wasaniyati, da mai bautar gunki, ita ba ta halatta. Wa an tustabra'a, wanda kuma sharaɗin a sa su istibra'i ƙaunar waɗai, ko wace ɓoye aka sau kame a take ta a sa ta istibra'i, idan dai baliga ta, ko da ana ta ko an take ta ko ba a taka ba, in dai tana haila sai ta istibra'i. Wannan shine ƙa'ida. Istibra'i shine da haila ɗaya. Allah ya yi wannan liyalla ya kuna alaika harajun, don harajun wato kunci, wato kai la ya kuna, kada ya zamo alaika gare ka liƙon kunci, wato fi nikahi nan ga aure. Wa kana Allah, Allah wato ya zamo gahuran mai gafara, lima ya asur taruzu anu, ga abin da kiyayewa ka wahala ƙwarai gare shi, rahiman mai jinƙai. Saboda tsayawa mutum shi ce wato shi bi ƙa'ida, shi daidaita duk shi rayuwa, amma abin nan da a cikin zuciya shi kan to bai daidaita Allah. Don haka irin wannan da abin da a cikin zuciya, wannan Allah ya yi shi, sai dai in ka nuna ka rashin adalci. Bi tausi'ati fi zalika, da yalwatawa a cikin wancan ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma inda aka tsaye da su mu'minai, kowa dai in yayi ya zo da abin da ya zan ya saba ba tare da bayyanawa ba ga hili, Allah ya gafarta mishi. In ko ya bayyana ga hili, to wannan sai ya roki gafara don ya aikata babban zunubi. Allah shi kiyaye mu. Turji.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Allah madaukakin sarki ya ce, wato turji man tasha'u minhunna ya Rasulullahi, an baka dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ba shi dama, wato dama ce ta Allah ya bashi, wato ba sai ya raba kwana da matansa ba. Wato ya samu wato shi raba mata kwana da wasu, shi na rabawa da su, ko shi rabawa duka, an dai ba shi zaɓi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan kuma an yi don wasawa gare shi da kuma wato tausasawa ga matan nan nashi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To da aka yi wannan, amma duk da haka sallallahu alaihi wasallam, duk da wanga dama da aka bashi, da ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam har yayi wafati, raba kwanan mata ne shi kai sallallahu alaihi wasallam, raba kwanan mata shi kai. To daga farko akwai guda huɗu wanda ya raba mu kwana. Akwai Aisha, akwai Hafsa, akwai Zainab, akwai Ummu Salma. Waɗannan su ya raba kwanansu. Su ko sauran guda biyar, su dama makaranta suke. Su waɗannan dama su hita batun kwana ma, sun ma hita batun kwana. Musamman Sauda ta ce ma ta ba da kwananta ma ga Aisha, ta ba Aisha kwananta. Ita kawai abin da ta zauna su zan makaranta, ma'ana Alƙur'ani su sauko su tsare, su ji gabatin manzo Allah, manzo Allah shi faɗi magana su tsare.
To aikin su kenan. To amma duk da haka nan kuma sai ga aya an baka dama ya rasul ka samu turji, kana jinkirtar da bil hamzati wal ya'i, turji turji kenan, turji turji, wato bil ya'i, wato wal ya'i da ya'i, wato badalahu ruwansa, ka samu turji utu akiru, ka jinkirtar da manta sha'u wanda ka ga dama min hunna daga cikin matan nan. Wanga na gana a ita adda kwana, ka ce a jaye wancan kwana wurinta. Manzo Allah an bashi dama shi ya gana nan kaga tawassu kenan, an bashi dama manzo Allah. Ai azwaji kama tekunka an ɗau wata daga ainihin kwananta wadda adda kwana ran nan, sai ka ce a'a ke janye, sai ka jinkitar da ita. Wato wuri ka taro shine ka kira ilaika zuwa gare ka manta sha wadda ka dama min hunna daga cikin ainihin matan nan, wata atiya ka zo mata, an baka dama ka yaka. Sannan Muhammad muta gaita wanda kan nema kuma min ma azal cikin waɗannan da ka nisanta, ka nisanta ta baka kwanta da ita ba, kuma da kana cewa ta ka ce na wace yau wurin ki zan kwana, shi ma an baka dama. Min ma azalta ya rasulullahi min al daga kwana, wala junaha alaika, duk dai an halatta maka fi ɗalbi ha ga neman ta, walan biha da taro ta ilaika zuwa gare ka. Nan mala ya ce ku yira an ba manzo Allah dama fi zalika a cikin wancan ranka ba da an kana alqazmu, bayan can dori raba kwana ya zama wajibi wajibi alai gare shi, bayan can da kwana wajibi, raba kwana wajibi na, amma daga baya sai gashi Allah ya bashi dama, an bashi dama maganar raba kwana ba wajibi na gare shi ba. Amma duk da haka don tausasawa ga matansa da sanya musu wato abin nan, manzo Allah ya kasance duk da haka raba yake, bai bar raba kwana ba har Allah ya ɗauki rayuwa ta sallallahu alaihi wasallama. Zalika ta kai ruwan nan ka zabi anna shi an mahi kusata a qarabu, shi an mahi kusatawa ila an taqarra ayyuhunna, zuwa ga ainihin su ji daɗi, wato idanun su sai ma'ana su ji farin ciki, wato shi an mahi kusatawa, wato matan su ji wani ciki, wala ya hazan da kada su yi bakin ciki, wayar laila kuma su yadda bima ataita hunna da abin da ka zake musu, ma'ana kan ba su, shine ma zikir ɗin nan abin da aka ambata almukayyaru, wato abin ba zaɓi. Misali an ce manzo Allah an ba shi dama, wato almukayyar abin ba da zaɓi fi cikinsa, an ce an ba shi dama duk wanda yake so, amma sai zan ba haka yake ba, duk wanda rankwana take ita shi ka kwanta da ita, sai mata ga su to ga bashi an bashi dama, amma gashi don son mu ya zan ba ga wanda ya kai mi za su ɗarji farin ciki. To don haka aka manzo Allah haka, don haka aka yi mai haka. Kulluhun da dukansu takidul lil fali, wato fiyar laina din can, wallahu ya alamu, Allah ya san ma fi qulubikum, abin da a cikin zukutanku, min amrin nisa'i na al'amrin mata, Allah ya sani, wal mail kuma ya san al'amarin nan da karkata ila ba alai da zuwa ga ya sashin su. Wanda ma kayyar naka kawai dai Allah ya ce mu mun baka zabi fi hinna a cikin su, mun yi wannan tasirin dan so ka alaika gare ka fi kulli ma artaka duka abin da ka so. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai hayye wati raba kwana yake yi, sannan bayan raba kwana yake yi kuma bai taba nuna ma wata ya haso wata da ita ba. Duk mata ne, duk mata ne, kowace ganin ta kawa ita ɗaya su sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa aka asumi, ka san in mace tana ganin awa ita ka hiso sai ta yi wata dagawa, to ita ko wacce sai ta ɗauki wani abu. To shi yasa aka gani suna ta asumi wani lokaci, saboda shi kowace lokacin da gani aka ci ɗaya hizo sallallahu alaihi wasallama, kowace lokacin da gani aka ci ɗaya hizo. Saboda haka, amma duk da haka da Allah ya ce mai wato wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, amma Allah ba ya san abin da a cikin zukatanku, abin da a zahiri shi an bayyane wanda aka gani, amma shi Allah hawance da kuka ɓoye cikin zuciya. Da Allah ya saukar da wannan ayar, annabi ya ce to Allahumma haza hazi shi ma amliku. Allah, wannan Allah shi a abin da nika iya mallaka. Wani ganin ka yi daga hili, Allah na yi ka gani na daidaita. Ni ko wala tu'akhidni, Allah ina roƙonka kada ka kama ni fi ma la amliku, a cikin abin da ba da ya mallaka. Shi ne zuciya. Duk wanda ka aje mata biyu ko mata uku ko huɗu, akwai wanda zuciyarka ta karkata gare ta. Duk wanda ka yi ba yadda za ka yi haka nan Allah ya kaddarta. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum. To amma kar a bayyana, bayyanawa kawo tashi hankali kenan. Allah ya kiyaye mu. Wa kana Allah, ina ciki.
Haliman Halima.
Nan na.
Haliman Halima nan.
Wa kana Allah, Allah ya kasance wato ya zamo aliman masani bi khalqihi ga halittarsa, haliman mai hankuri, wato ai abin daga barin wa al'umma halittarsa azaba. La tahillu laka nisa.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن، ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن، إلا ما ملكت يمينك، وكان الله على كل شيء رقيبا.
Allah madaukakin sarki ya ce to daga yau mata na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna wani kwaɗayi, da sun nuna, suka nuna kwaɗayi, suka ɗora ma Annabi abin da bai iyawa. To sai Annabi ya samu damuwa. Da Allah ya samu, Annabi ya samu damuwa, damuwa Annabi damuwa Allah ce. Saboda haka da ya samu damuwa sai Allah ya ce mai to an baka dama ka ba matanka zaɓi, wanda ka son Allah da Annabi ta zauna, wanda ka son duniya ka yi mata alheri ka sake ta ta tafi. Sai aka manzo Allah ya ce to kun jiya ga aya. Sai suka ce wallahi suka su zaɓi Allah da Annabi. To wanga abin da suka yi shi ko Allah ya ce to zan saka muku. To gashi an saka musu. Shi na an ce an kace wa Annabi to daga yau la tahillu ko la yahillu, bitta'i la tahillu wa bil ya'i la yahillu, la yahillu laka nisa'u. Daga yau an nisa'u mata, wato la yahillu ba su halatta laka gare ka min ba'du, bayan waɗanda tara da suka ce su zaɓi Allah da manzo ne. Ba da tis'in lati, bayan taran nan ikitar naka da suka zaɓe ka, da suka ce su kan su zaɓi zama da kai. To bayan su daga yau an ce baka koma, an haɗa ma aure, baka canza su, baka ƙaro wata. In ji Allah. Wala an tubaddila, haka nan daga yau na farko dai, wato wasu mata baya halatta ka aure su. Sannan wala an tubaddila, haka nan baka da dama ka canzo bitarki idan ta aini, wato da barin wato ɗayan ta'o'i biyu fil ardi ga asuli. To wala an tatabaddala na, sai ka ce wala an tubaddila, wato fil ardi ga asuli, wala ka hurhura bihinna da su min azwajin wasu mata, baka da dama kuma ka ce an ce baka karawa ko ga tara, ka ce to bari in kori wata in kawo wata, kuma ba baka dama ba. Daga yau su dai waɗanda da suka ce su zaɓi Allah da Annabi, Allah da Annabi ko su riƙe su, ba ka koma canza su. Wanda ka canza bihin da su min azwajin wasu mata ku, bi an tudallika hunna, wanda ka sake su, aw ba alihin da ko ka saki sashen su, wato ki ka auri, wato badal, wato badala, wato hurhuren madallaka wanda ka sake, baka da dama. Daga yau baka da dama ka sake wasu, ka sake su duka ka aure wasu, ko ka saki wata cikin su ka canzo wata madadin wanda ka saki, baka da dama ya Rasulullahi. Walau a'jabaka husnuhunna, ko da ko kyawun waɗannan mata da ka so ka auro ya baka shawa, ko da ka ga shawon waɗannan da ka aure da kwaɗayen su, Allah bai baka dama ba. Illa ma malakat yaminuka, sai dai abin da daman ka ya mallaka min al-ima'i na bayi, to shi kan wannan wata hillu laka, wato tana halatta gare ka. Wa qad mallaka, manzo Allah ya mallaki ba da hunna, Bayan waɗannan matekun guda tara ya mallaki Mariyatul Qibtiyya. Mariya tana daga cikin ƙwarƙwaran manzon Allah wanda take ha ita ta haihu mai Ibrahimu ɗansa na ƙarshe, wanda daga gare shi bai koma samu haihuwa ba sallallahu alaihi. Daga Ibrahim ba koma samu haihuwa ba, ita ce Mariyatul Qibtiyya. Wannan Mariya wato Muƙauƙashu shi ya aiko mai da ita, sarkin Misira wurin wannan lokacin. Manzo Allah sallama ya aika wakilinsa zuwa can wurinsa, shi na kira ne ga shiga musulunci. Da ya aika mai wani daga cikin sahabbai sunansa Kaɗabu ɗan Abu Watata, shi ya aika zuwa wurinsa. Da Kaɗabu ya tai ya ba shi takarda wasiƙa ta manzon Allah, sai ya kai masarkin Misira. Ko da ya je tarar da shi na Misira, sannan Misira da Iskandariya, sannan akwai abin amma ƙasar su guda ne. To sannan lokacin da Misira zuwa Iskandariya akwai yawa. Ya tashi ko da ya je bai iske shi ba, sai bi shi Iskandariya, sai ya same ya can, sai ya kai mai takardar manzon Allah. Da ya kai mai takardar manzon Allah, sai ya buɗe takardar ya karanta ta, ya ga abin da manzon Allah ya rubuta cewa ga takardar na aiko ka, na aiko zuwa gare ka, ina kiranka zuwa ga musulunci, ina gaya maka cewa ka musulunta ka tsira, ka musulunta Allah zai baka ladan kaso biyu. In ko ka juya ka ƙi musulunta, lallai za Allah Maɗaukakin sarki wato zai za ka samu zunubi, zunubin ƙibɗawa gaba ɗaya, duk gaba ɗaya ƙibɗawa gaba ɗaya duk zunubin su za a kwaso a zan maka. Ka san ƙibɗawa waɗanda suka yi ta kashin bani Isra'ila, to gaba ɗaya zunubin su za a ɗauko a zuba maka. Ba iyakar zunubi ke nawa ya rubuta sai madaji ga wannan wasiƙar da aya Allah cewa ya ku mutanen littafi Yahudawa da Nasara, ta'alau ila kalimatin, ku zo mu haɗa zuwa ga kalima sawa'in baina wa bainakum, tsakaninmu da ku, Allah na abu da illallah, kada bauta ma kowa sai Allah. Ya sa wannan aya cikin manzon Allah ya karanta. Lokacin da Kaɗabu ya zo ya ba takardar ga, ya buɗe ta ya karanta ta. Da ya karanta ta, da yake ya same shi na Iskandariya, ya karanta ta. Bayan ya karanta ta sai ya ji daɗi. Kaga na ko da ya ji daɗi sai ya ɗauki takardar nan ya sa cikin wata batta. Da ya sa ta ya ruwe, sai ya miƙa shi zuwa ga wata koyon gata shi, sai ce a kai mata. Bayan an kai mata sai ya rubuta ɗaya takarda kuma. Shi ko ya rubuta tashi takarda zuwa ga manzon Allah. Shi ko abinda jawabin takardar manzon Allah da ya rubuta cewa daga ya ce bismillahir rahmanir rahim li Muhammad ibn Abdullahi min al-Muqawqashi, wato zuwa ga Muhammad Abdullahi daga Muqawqashi, cewa wato sarkin Kibdawa, ma'ana shugaban Kibdu, awa shina cewa tsira Allah ta tabbata gare ka ya kai manzon Allah. Bayan wannan kuma na karanta takardarka, na fahimci takardarka, kuma bayan na fahimci takardarka na fahimci duk abin da ka ambata ciki da kuma abin da ka kira zuwa ga ayi, don na fahimta, kuma na tabbata kai annabi kake, kada baƙi wanda ya sauro, domin mun ɗauki babu annabi sai cikin mu, to amma yanzu na tabbatar da kai annabi kake. Haka ko ban tsammani ce, ban zaci cewa annabi shi hito wato ba shan ba, ba ƙasar shan ba, to amma yanzu ya hito ba ƙasar shan ba, saboda ka yanzu na tabbata kai annabi ne, duk da kai annabi ne na girmama ka, wato kuma na girmama manzonka da ka aiko. Don haka gashi nan na turo maka wato dinari dinari, wato dinari 100 na turo, na bashi don shi kawo maka. Sannan na bashi wani nau'in tuwahi kala guda biyar, na aiko maka wato boya guda biyu, wato kuma boyan nan guda biyu suna da matsayi cikin Kibdawa, su ne Mariya da Sirina. Bayan su kuma na haɗo su da wasu tuwa kuma daban na daban, su ko guda 20, wato waɗanda saƙan Misira.
Wato irin waɗanda aka yi saƙa a Masar, asuli gare su. Na haɗa maka da su, na aiko maka da likita, na aiko maka da wani irin turare da aka ce ma'udu da niddu da miski, duk na aiko maka, ga sunan kowane daban-daban na haɗa a kawo maka. Sannan na kuma ainihin haɗa da dinari, zinari daban-daban guda 1000 na haɗa maka. Sannan na haɗa maka da wani akushi nawa, akushin nan na ƙaraura, na haɗa maka da wata alfadara kuma a kawo maka. Wannan alfadarar wato alfadara ta gogagga na haɗa a kawo maka ita. Don haka duk suna na cikin abin da nisa a kawo maka. Na haɗa maka da wani bawa ciko, amma bawa nan da dakakken bawa na don a kawo maka ni. Na kuma haɗa maka da wata alfadara tawa wanda aka haɗa suna Duldul. Kun san manzo Allah yana da wata alfadara mai suna Duldul. To muka hauka shi ya aiko mai ita, shi ya aiko mai ita. Duk na haɗa maka a kawo maka ya Rasulullahi. Wato wannan Duldul ɗin wato bidi bidi ta, bidi bidi ta ya Rasulullahi. Sannan na aiko maka da wani doki, sunan wannan doki shi ko wato Lazzazu, sunan wannan dokin kenan. Shi wannan dokin wato jarababben doki na, wato a ce doki na wanda ya foru masukayi na, ya iya komi na nau'in fada, wato shi aka ce mahoran doki. Saboda haka sai ya ruhe takarda, sai ya basuwa, ya ce a kawo manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aka kawo mai, ya buɗe takarda shi ko karanta da abubuwan gado da aka ce to Allah ya dawo mata mulki dai. Manzo Allah ya addu'a ya ce to duk kuma mun a abin gada yi, Allah ya sa ma abin, Allah ya sa ma abin da ya kawo albarka, Allah ya sa ma abin da ya rage albarka. Amma likita kan babu buƙata, a mai da likita shi kan, don babu cin abinci sai mun ji yunwa. Sallallahu alaihi wasallam duk ya sha, amma likita ya ce a mayar saboda ba su ci abinci sai mun ji yunwa, don haka ba su da buƙata. A ce kaga duk ciruta tana nan bayan cika ciki. Allah ya kiyaye mu. Sallallahu alaihi wasallam tana nan bayan cika ciki. Shi na mana ya ce min al-ima'i, kaga ko wa qad malaka sallallahu alaihi wasallam ba'da hunna Mariyata wa lahu Ibrahim wa mata fi hayati. Shi Annabi Ibrahim, shi Ibrahimu ya mutu a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya mutu shi na dan wata 10 sha wani abu ga wani kauli, wani kauli na dan kwana 70, an dai maganganu. Wa kana Allah, Allah ya zamo addinin mai raqiban, mai kiyayewa, ala kulli shay'in, mai tsaro ga dukan komai, hafizan, mai tsaro. Ya ayyuhal ladzina amanu. Wannan lokaci yayi. To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah shi yaye muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙonka yadda ka tara mu nan ga Allah ka tara mu da salama kana. Allah ka samu wa juna barka. Allah ka kure mu da cikin mu, uwayenmu da mallamanmu da suka aza mu ga wannan hanyar ta alheri, Allah ya saka musu da alheri. Masu rai cikin su Allah ka ƙara musu lafiya, marasa lafiya su Allah ya ba su lafiya, waɗanda suka yi hati kuma Allah ka yaye musu, Allah ka haɗa su da rahamarka da jin kanka don girma Alƙur'ani mai tsarki. Allah muna roƙonka ka biya bukatun mu zahira wa batinan, duk bukatun mu na alheri Allah ka biya muna, na sharri Allah ka juya ka mai suwa alheri ka biya muna don alhumra Alƙur'ani mai girma. Allah duk wanda ya taho nan ga shi na da wata buƙata ta alheri, dukkan mu Allah ka biya bukatun mu, bukatun mu na alheri Allah ka biya muna, na sharri Allah ka juya ka mai suwa alheri ka biya muna don girma Alƙur'ani mai tsarki. Wannan wata mai alfarma duk alheri da aka samu cikin sa Allah ka muna arzikin samu ne, duk sharrin da aka jin tsoro cikin sa Allah ka nisanta mu gare shi, Allah ka roho muna asiri, Allah shi gwada muna ranar barka. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu kasan halin da muke ciki, Allah muna roƙonka Allah ka ba mu zama lafiya ciki, fitinu da musibu da a cikin ƙasar ka tamu Allah ka yi muna maganin su, Allah ka yi muna maganin su, Allah ka tunkuɗe mu da su, Allah ka ba mu zama lafiya.
Allah ka kawo mana kwanciyar hankali. Allah ka kawo mana arziki mai yalwa a cikin wannan ƙasar tamu don girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shugabannin da ka jarabe mu da su, Ubangiji Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su Allah ka ƙara taimakon su, marasa kirki kuma Allah ka shirye su, ka za su ga abin da zai amfane su, amfani jama'a, don girman Alƙur'ani mai tsarki. Ya Allah, muna roƙonka wannan aiki na alheri waɗanda suka taimaka mana a cikin sa, Allah ka biya bukatunsu, Allah ka saka musu alheri, Allah ka taimake su, Allah ka rawa musu asiri don girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda suka roƙe mu musu addu'a, maza da mata, yare da manya, inda suke duka, Allah ka biya bukatunmu da nasu. Bukatunmu na alheri Allah ka biya mu da duka, na sharri Allah ka juya ka mai suwa alheri ka biya muna don girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don girman Alqur'ani mai girma, don girman wanda saukar da Alqur'ani zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, don girman bayan Allah waɗanda Allah idan ka dube su ko shirka shi kwanta. Allah muna roƙonka ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi duka, Allah ka musu albarka, Allah ka kiyaye mu da zamanin mu, ka kiyaye musu nasu, Allah ka shirye mu ka shirye su, almajiran mu Allah ka ƙara musu buɗi, Allah ka yi musu albarka. Allah muna roƙonka don girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka daidaita al'amuran mu, Allah ka daidaita al'amuran mu, Allah ka daidaita al'amuran mu. Allah muna roƙonka waɗanda ba su da lafiya cikin mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiyar mu kuma Allah ka ƙara musu lafiya don girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah muna roƙonka wannan halin da muke ciki, Allah ka sani, ka sani baka buƙatar bayani. Allah ka juya mana halin nan da muke ciki mummuna kamar su mana hali mai kyau. Allah halin da muke tare suke ciki na buƙata, Allah muna roƙonka Allah ka wadatar da su, Allah ka buɗo mu da ƙofofin alheri, Allah ka buɗo mu da ƙofofin alheri, Allah ka buɗo mu da ƙofofin alheri, Allah ka kulle mu da ƙofofin sharruka don girma Annabi sallallahu alaihi wasallam, don girma Alqur'ani mai tsarki. Shugabanninmu na musulunci, sarakuna, Allah ka taimake su, Allah ka taimake su, Allah ka taimake su. Masu lahiya su Allah ka ƙara musu lahiya, marasa lahiya su kuma Allah ka ba su lahiya don girma Alqur'ani mai tsarki, don girman Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma lakal hamdu kulluhu wa lakal mulku kulluhu wa bi yadikal khairu kulluhu wa ilayka yarji'u al-amru kulluhu alaniyatuhu wa sirruhu. Qalu antum man innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir lana jami'a ma mala min dhunubina wa asibna amma baqiya min umrina warzuqna a'malan zakiyatan tayyibatan tahiratan ترضى بها عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah muna roƙonka malaminmu, Allah ya saka maka da alheri, Allah shi ƙara taimakonka, Allah shi ƙara maka hikima, Allah shi ƙara taimakonka, shi kuma raya gidanka. Harmar sallallahu alaihi wasallam. Allah rabba, Allah ya saka maka da alheri, Allah ka bi buƙatar mu duka, duk wanda ya zo wannan wurin Allah ka bi buƙata ta, Allah ka sa duka alheri za a samu cikin wannan wata, Allah ka samu samu, Allah ka ba mu alherin duniya da lahira. Duk abubuwan da malai roƙon mana Allah shi amshe su, alhurma annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.